لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna zaune a masallacin Markazu Salafiya da ke nan kan Maja Road, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da muke magana daren Juma'a ne da ya daidai da daren 16 ga watan Almuharram. Hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1434, daidai da 29 ga watan Nuwamba shekara ta 2012. A yau mako 3 da suka wuce, akan wannan ainihin kujera tamu da kuma wannan mimbari namu na cikin wannan masallaci, muka yi wasu maganganu waɗanda suka shafi ainihin al'amarin 'yan siyasa, da irin yadda 'yan siyasa sukan ainihin yaudare mu, mu da muke wa'azi, musamman mu da muke da'awa ta sunna a bisa manhajin salaf. Bayan duk da suka yi mana wannan yaudara, daga baya kuma su zo su ɓata mana suna. Don haka muka ce na'am, tunda mun ce mun ji mun gani, wanda da yake da magana da mu ya zo, ƙofar ba a buɗe take. Daga jam'iyyar PDP yake ko daga jam'iyyar CPC, daga jam'iyyar APGA ne ko daga jam'iyyar Labour ko daga wacce jam'iyya. Amma muka ce babu ganawa ta sirri, babu wani abu da zai haɗa mu da wani mu da shi ta gefe guda. A ƙarƙashin wannan, insha Allahu ta'ala, mutanen jam'iyyar CPC suka amsa wannan ƙalubale. Dama da hagu da kuke gani yanzu su ne kewaye da ni. Sun zo sun same ni, na ce musu a ina nan akan bakata, babu sauran wani lokaci da za mu sake zama da wani ɗan siyasa mu shirya wata magana, sai dai a zo a yi ta dakan ɗaka, shiƙar ɗaka, tankaɗan bakin gado, ma'ana a yi a cikin jama'a, a idon jama'a. Haƙiƙanin al'amari, na san su da suka baƙunce mu da kuma da yawa daga cikin jama'a ba za su ji daɗin sunan da zan sa wa wannan kaset ba. Amma kamar yadda na faɗi a ƙarshen kaset ɗina da ne na sanya mishi suna "Waye Kashe Malam Ja'afar", ina sake maimaita irin wannan magana. Duk da yake kai ka sanni ne a mai wa'azi, amma ni ɗan jarida ne, kuma kasantuwa ta ɗan jarida ba zai hana in zama mai wa'azi ba. Domin wani ubanmu a anguwan nan kuma malaminmu shine Dr. Abubakar Imam, Allah ya gafarta mishi, malami ne na sunna kuma ɗan jarida ne. To idan dai da gaske ɗin ubanmu ne ko malaminmu, ashe babu laifi daga cikin mu 'ya'yan shi ko almajiran shi da muka biyo baya in wani ya zama irin shi. To balle shi malami ne, amma mu almajirai ne, amma ba ma tantama ko kaɗan, kamar yadda yake cikakken ɗan jarida, mun gado shi a cikin wannan fanni insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki Allah ya gafarta musu. Shi yasa idan ka karanta rubuce-rubucen Dr. Abubakar Imam, za ka ga baya shayi, baya shakkar faɗin magana. Sannan sunayen littattafai da yake sawa, za ka ga akwai hikima a ciki. To me yiwuwa ko daga cikin baiwar da Allah ya mana ne mu da muka biyo bayan shi? To kar dai in cika ku da bayani, wannan kaset nawa sunan shi "Kowane Gauta Jani". Na sanya wannan kaset wannan sunan ne domin in daki ƙirjin waɗannan 'yan takara da suka zo wurinmu don su amayar da amsoshin da za mu buƙata daga gare su. A bisa tafarkin malaman hadisi, to duk wani wanda aka gani muttahami ne, abin tuhuma ne, sai in ya tsarkaku. A ƙashin gaskiya, a karan farko da 'yan siyasa ba su ɗanɗana mana ƙarya da yaudara ba, to a wurinmu duk wanda ya zo za mu ɗauka mutumin kirki ne har sai halin banza ya bayyana. To ana nan sai zama wani ɓangare ne na 'yan siyasa Suka yaudare mu, suka ƙi cika mana alkawari, kuma suka ɓata mana suna. Su ne mutanen jam'iyyar PDP. Ana nan sai muka goyi bayan mutanen jam'iyyar ANPP 2003. Su ma sai suka yi mana irin abin da mutanen jam'iyyar PDP suka yi. Ba mu gaji ba tun da dai mun ce mun ji mun gani. 2011 ta zo, muka goyi bayan mutanen jam'iyyar CPC. To amma Allah ya sani, a kan wannan mimbari kuma a wannan wuri na fito ƙarar na faɗi cewa mu fa dama Buhari muka san halin shi kawai, amma sauran 'yan takara kaf ba mu san halinsu ba. Don haka in sun yi felin, wato idan sun saba alkawari ko sun ba da kunya, to ba abin mamaki ba ne, don dama ba a san su ba. To ina mai bakin cikin cewar duk da wannan maganganu da aka faɗi, sai aka samu ainihin akasi daga su waɗannan 'yan takara galibi na jam'iyyar CPC da suka tsaya, tun daga ɓangaren sanatoci da ɓangaren 'yan majalisu na tarayya da ɓangaren 'yan majalisu na jiha da ainihin ɓangaren waɗanda dai duk jama'a suka goyi baya, sai waɗanda za a iya cewa wane da wane da dama-dama. Mu babban abin da muke buƙata shine wane ne zai kyautata wa al'umma, wane ne zai dubi mutuncin addinin mutane, wane ne zai dubi mutuncin matsalolin da mutane suka samu kansu a ciki don ya saurare su. Dukkanin abin da wani ɗan siyasa zai tunanin saboda mu masu wa'azi ne, abin ya sha bamban daga sauran masu wa'azi da aka sani. Shine galibin abin da ainihin wato 'yan siyasa suke tunani, idan 'yan salafiya suka goyi bayanmu, to a zo a ba su kujerar umara ko kujerar hajji. Na haka wani ɗan majalisa ya gwada kiran Musa Sahabi ya ba shi kujerar hajji ko umara, amma Malam Musa Sahabi bai karɓa ba, domin dama ba wannan ne makasudi ba. Wani daga cikin su mutanen CPC ya gwada aiko min da geran kunu da azumi, ya aje geran nan a ƙofar makaranta. Na sa ɗaya daga cikin almajiran ya ɗauka ya kai mishi har gida, bai same shi bai danƙa wa matar shi. Wani ya kawo mini rago, shi ɗan aiken ya same ni, na ce a'a, rago ba ni da buƙatar rago, amma abin da muke buƙata shi wanda ya aiko da ragon. Saboda mawaƙin sarki babba yana cewa ruwa da yawa aka baiwa doki, in yi kaɗan to sai dai mai doki. Wannan ma Hausa ce, Allah ya sa kana jinta. To tafiya te tafiya, yanzu an fito takara ta ƙananan hukumomin jihar Kaduna da kansuloli. Babu shakka, tun da dai mu muka buɗe ƙirjinmu muka ce duk wanda yake da magana ya zo, to ni a wurina na ɗauka waɗannan 'yan takara jarumai ne tun da suka iya zuwa. Sun yi jarumta, kuma ya nuna suna da abin da in mun tambaye su za su amsa mana, kuma ya nuna za su iya amsa ƙalubalen da za mu jefa musu. Amma Allah ya sani, a wurin nan na sha faɗe, ƙasar ya ɗauka fiye da shurin masaki. Ni ba jam'iyya ta ɗaya da su ba, jam'iyya ta ita ce mai ci. An fahimta ko? To amma matsala aka samu. To sauran wasu waɗanda suke ƙannanmu ne, su 'yan bana bakwai ta ƙarƙashin ƙasa za su yi, amma mu ƙuru-ƙuru muke yi, ana kallon mu muna kallo, ba baƙin gilashi, babu ainihin amawali. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Masu girma, manyan baƙi da kuka ziyarce mu, mune muku maraba da zuwa wannan ainihin masallaci namu. Shi masallaci cibiya ce ta ibada, cibiya ce ta rayuwa, cibiya ce ta addini, cibiya ce ta hudda da jama'a. Na haka masallaci ba wuri ne kaɗai da za a yi sallah ba, amma a masallaci ana taron siyasa, shine muke yi yanzu. A masallaci ana mai da shi daba ta koyon jihadi. Masallaci ana mai da shi wuri na hira, Da tattauna matsalolin musulmi. Masallaci ana samun wani ɓangare daga cikin shi a mai da shi kotu, wani ɓangare ya zama kasuwa, wani ɓangare ya zama asibiti, wani ɓangare ya zama wurin karantarwa, wani ɓangare ya zama masaukin baki. Don haka shi wannan masallaci namu shine muka aje a babbar cibiyar mu ta duk wani abu da ya shafe mu insha Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ya Allah, kamar yadda muka zauna lafiya, Allah ka tashe mu lafiya. To Allah, duk wanda ke wurin nan da yake mun gabatar da cewa a masallaci ne, to ko da zai yi wata tambaya, ko da zai yi wani ƙalubale, to ya yi da laushin harshe. Ba wuri ne, duk da an ce an zauna don matsalar siyasa, amma ba wuri ne na ainihin dandalin kamfen ba. So da haka bayan Allah nan za mu ba kowanne dama ya ainihin fara gabatar mana da kanshi ɗaya bayan ɗaya insha Allahu ta'ala. Wane ne shi? Asalin shi ɗan wacce anguwa ne? Menene mukamin da yake takara? Da dai wasu 'yan gutsatsarin bayanai waɗanda in an haɗa za a iya gane haƙiƙanin cewa shi faɗin shi ne wani. Masu girma manyan baƙi, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Ni sunana Lawal Jibrin, kuma an haife ni ne a nan Tudun Wada, a layin da ake ce ma layin Nabawa, nan gangare kaɗan can ƙasan an gangara. Kuma na yi makaranta a LEA Tudun Jukun Primary School Zaria. Daga nan na zo nan Government Day, na yi GSS Zaria nan cikin wanda ake cewa Alhuda-Huda kenan. To daga nan wurin na je CAS, lokacin tana CAS, yanzu Polytechnic ake kira. Then bayan na daga nan sai na tafi ABU. So daga ABU na fara aiki bayan na gama. First degree ɗina na karanta lissafi. Daga nan kuma na fara aiki a NEPA. Bayan na yi aiki kaɗan a NEPA, lokacin da aka buɗe State University, that is 2005, sai na bari, sai na dawo nan State University, sai na fara aiki as academic planning officer. Lokacin da aka fara wannan siyasa shine na shigo siyasa, na yi resigning, na dawo na shiga harkar siyasa. Ina da digiri na na farko a lissafi, digiri na na biyu a harkan mulki, masters na public administration. Then na yi wani masters kuma international affairs and diplomacy a nan ABU MIAD. So kuma a yanzu haka ni ne Allah ya nufa na samu, na zama ɗan takara a jam'iyyar CPC, wanda ake ce ma Canji. In Allah ya yarda, nan da kwana 2 za a yi zaɓe. To nan ran Asabar nan 1 ga wata kenan, ranar za a yi zaɓe a matsayina na ɗan takara a wannan jam'iyya. Na ji takaitaccen bayani kenan dai da zan iya.
Jama'a, mun ji takaitaccen bayanin wane ne uban tafiyar, wato ɗan takarar jam'iyyar CPC. In ji bakin iyayenmu talaka suka ce jam'iyyar Buhari. Na fata an gane. To, ɓangaren hagu a dama da ni akwai ainihin abokin tafiyar shi wanda aka fi sani da cewa mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa, abin nan, ƙaramar hukuma, Zai gabatar mana da kanshi shi ma a taƙaice, mu ji wane ne shi, mai ke tafe da shi. Allah bai bisa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ahmad Sani, wanda aka fi sani da Gambo. Ni ne ɗan takarar mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Zaria, insha Allah, ƙarƙashin jam'iyyar CPC. An haife ni a 1967 a anguwan Ɗan Madami, Kurna, nan cikin Zaria. Na yi karatun primary school a anguwan Fatika LEA daga 1973 zuwa 1979. Na yi karatun secondary a Government Day Secondary School Zaria daga 1979 zuwa 1984. Na je CAS Zaria, na yi IJMB so biyu. Na yi na farko ban ci ba, na sake maimaitawa har Allah ya bani nasara. Na yi IJMB na 1988, na tafi ABU a Department of Mathematics, inda na karanta first degree dina a Mathematics and Statistics. Na je na yi bautan ƙasa a Kano, inda muka buɗe banki na Guaranty Trust Bank. Na shekara 4 da su. A nan na yi masters a Banking and Finance a Bayero University Kano. Na yi gama shi a 1997. Daga nan na yi joining NEPA, shi ma na shekara 4 da su, inda na yi aiki a computer division, na yi aiki a finance division, kafin na da muka dawo Abuja. Har kuma Allah ya sa a shekara na 2002 muka yi designing din wani software da ake ce ma Hajj Computerization Project. Mu ne muka yi computerizing aikin hajji, ko in ce muka fara yi a Najeriya. Yau shekaru 10, kowane shekara muna zuwa aikin hajji da hukumar alhazai, ko ta Kaduna ko ta Abuja ko ta wasu jihohi, wajen aiwatar da wannan computerization project. Na sunan kamfanin da muke amfani da ita Logic Computers. Na da internet cafe a Babban Dodo, na da shi a Abuja, na da shi a Kaduna. Na yi sha'awan siyasa tun a wannan lokacin da na aji aikin gwamnati. Muna ɗan yi dai da sauran abokai, amma wannan tafiyan ita ce Allah ya kaddara mun yin takara, kuma yanzu ni ne dan takarar mataimakin chairman, insha Allah.
Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Mun gode. To sai kansiloli waɗanda ya kamata su ma mu ji daga gare su. Ban san dama da mataimakin shugaban ƙaramar hukuma. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Sunana Abubakar Sani Ɗan Sarki. Yana zaune ne a nan bakin kasuwar Tudun Wada. Ni ne ɗan takarar kansila a ƙarƙashin jam'iyyar CPC a nan Tudun Wada Ward. Ni dai an haife ni a nan bakin kasuwa. Nan bakin kasuwar Tudun Wada.
To mun ji takaitaccen jawabi daga ɗan takarar kansila na ainihin yankin Tudun Wada a ƙarƙashin jam'iyyar Buhari. To sai Ustaz. Ustaz kam an riga an san shi.
Hello, malam, mai gemu ake ce mishi ba Ustaz. Abin da na siyasa ba, mai gemu ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillah. Sunana Sunusi Lawal Ɗan Kano. Ni an haife ni ne a layin Bakwazuntu da ke sabuwar anguwa Magumi, ƙarƙashin gundumar Tukur-Tukur Road. Na yi makarantar firamare a Gaskiya LEA Tudun Jukun, wanda na gama. Daga nan na je Government Day Secondary School Ƙofar Kibo. Daga nan na je Polytechnic Na yi karatu na karanta diploma public admin. To alhamdulillahi, na tsayar da karatu na daga nan inda na shiga harkar kasuwanci, wanda na zama ɗan safarar handset, waya hannu kenan, wanda har yanzu dai ina cikin harkar kasuwanci. Kuma daga nan Allah ya sa zan tsinci kaina a harkar siyasa, wanda kuma har yanzu ita ce ake gwagwarmaya. Gashi nan Allah ya bani nasara ta cin primary election a Tukur-Tukur Ward, wanda yanzu ni ne matsayin ɗan takarar kansila na Tukur-Tukur Ward a ƙarƙashin jam'iyyar CPC. Insha Allah, Allah ya ba mu nasara.
To mun gode, Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a musulmi, kun ji bakin da suka ziyarce mu. Liman na masallaci ina fata yana kusa, shugaban masallaci da markaz gaba ɗaya ina fata yana kusa. Sannan mu kuma da muke ainihin karantar da gwargwadon ikonmu a masallacin nan, ina fatan dukkaninmu muna nan a kusa. Jama'a musulmi, mu dama ba wurinmu ne kai tsaye aka zo ba, sai dai an taho gurinku ne, amma ta hanyar mu. Saboda haka muna ganin na daga cikin ƙarin girmamawa, kamar yadda muka girmama su muka gabatar da su, ku kuma da suka zo wurinku jama'a, mu ba ku dama. Ko kuna da wasu tambayoyi da za ku yi waɗannan jama'a waɗanda suke bakinku ne? Wato mu kamar kanwa ce a tsakani mai gamawa. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Muna so mu ji tambayoyi da ƙalubale, an fahimta, daga gare ku. Shin wai ma kun san mutanen nan tukuna? Kun taɓa ganin su? Sun taɓa yin wani abu a cikin tarihin a tsakaninku da suka bulbugo ɗin nan wanda yake za ku iya cewa eh, lallai wane mun san shi ya taɓa yin kaza, ko kuma wane mun san shi lallai kaza ne, ko makamantan haka? Sannan daga ƙarshe sai a ƙarƙare. Jama'a, ƙofa ta ku ce, muna sauraron ku. Na'am, na'am. To bismillah da ciki. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda malam ya faɗa ce baba, to haka aka fi sani a nan wannan wuri da suna baba, wato baba Markas kenan. To ni ne baba Markas, amma sunana Ibrahim Ibn Muhammad Shuwa ne, mutumin Yobe ne, kuma aikin railway ne kawo nan gari insha Allah. To na ji daɗin da cewa shi chairman, mai ɗan takarar chairman da mataimakinsa duka sun karanta mathematics. To abun sha'awa, ni kuma profession ɗina shi auditing, don na retire a railway as assistant director of audit, assistant director of audit na railway. Saboda haka tambaya ne ɗan ƙanƙani nake da shi, wanda kuma wataƙila za ku ji daɗinsa kuma za ku ji daɗinsa ba. To abin da muka lura tun daga zaɓen 2003 da kuma 2007, musamman jam'iyyar CPC, wato mukan samu waɗansu su zo shigan bultu, su zo su contesting election a ƙarƙashin CPC, a kuma mara musu baya a zaɓe su. Sai bayan ɗan tafiya ta yi tafiya kaɗan, sai ka yi waye gari ka ce sun bar wannan fatin CPC ɗin sun koma PDP. Saboda ka ina fata wannan abun ba shine abun da kawo kuwa. Tambaya ta kenan.
To in faɗi da Hausa 'yan zamani, abin da yake tambaya, Allah ya sa ba angulu kuka zo ku yi mana da kan zabo ba.
To, salamu alaikum. An sa a taƙaice ba angulu muka zo yi da kan zabo ba. Kuma idan za a ƙara faɗaɗa ansan, mu Mun fito takara ne, ni nukan kira kaina ma a kaddara ko kaddara ne ta fitar da ni, saboda ni asali na ba ɗan siyasa ba ne, amma yanayin yadda rayuwa ta koma ga jama'an musulmi da musulunci ga baki ɗaya ya sa tunanin mu zo mu shiga siyasan mu gani abin da Allah zai yi. Kuma a cikin shawarwari na shiga siyasa, na haɗu da waɗansu ƙalubale, kamar ranar da mutane suka same ni suka gaya min cewa ya kamata mun san rayuwarka ka zo ka shiga wannan harkar siyasa. To sai na ce su ban ɗan lokaci in ƙoƙari in ga ko Ubangiji zai, ko zan samu dama daga Ubangiji in ga cewa hanya ce da ya kamata in bi. Bayan ɗan lokaci kaɗan suka ƙara dawowa da maganan. Na tambayi wani, meye dalilin ka na zuwa ka ce mun in shiga siyasa? Sai ce mun to idan an san mutum da tsayawa akan addini da taimakon addini da kuma taimakon al'umma ga baki ɗaya, to idan aka baka haƙƙin mutane muna gani za ka fi riƙe shi saboda Allah, kuma za ka ƙara taimaka musu da haƙƙinsu ɗin, za ka kai musu haƙƙinsu. Abinda matsalolin da muke samu yanzu a siyasa, wa'anda ake ɗaukan haƙƙi a bayar, waɗansu ba sa kai ma jama'a haƙƙinsu. To da dai waɗansu abubuwa da suka sa haka har muka yi shawara. To taron farko da muka yi, da na kirawo jama'a muka zauna, suka bani shawara, sai suka ce min to za su bani wani shawara guda ɗaya, cewa ita siyasa abu ne wanda yake sai rayuwarka ta sake gaba ki ɗaya in ka fara ta. Na farko, akwai inda in ƙarya ya kamata ka yi, to ka yi ƙaryan nan. Akwai inda kuma za a zo a nuna maka baka da wayau, dole ka yi haƙuri, ba za ka ci ga gaskiyar abu kana ji kana gani ba, in dai kana so ka samu haka siyasa take. To da suka gaya mun haka ne kuma saboda wani ƙuduri na da na aji, muka ci gaba da tafiya. A cikin ƙalubalen da na samu cewa idan ɗan siyasa suka gaya min cewa tun da ka shigo siyasa, duk inda ake suna ko ake ɗaurin aure a ganka a wurin, yana ɗaya daga cikin dokokinmu. In ba haka ba da wuya zaɓe ka, jama'a su ganka kana shiga cikin harkokinsu a yanzu. To ni aka kawo mun katin aure da suna na tara su, ban je ba. To daga nan matsala ta fara faruwa. Ranar nan suka taru ga baki ɗaya da 'yan siyasan da aka kai musu posta suka gani, suka zo aka mitin, aka kira wani cewa to wannan tafiya akwai ta da matsala. Ya an kira wani suna, an kira wani ɗaurin aure, amma ni ba na zuwa. Suka duk a gundumin muna 13 sai da aka taru mutane. To da na zauna sai na musu jawabi, sai in ce musu to ni gaskiya ina samun tsananin wahala in zo in yi ƙarya, kuma duk abin da Allah zai bani idan ba zai bani ta kamanta gaskiya da zan yi a cikin shi ba, ina gani ba shi da amfani a wurina. Ba shi da amfani a wurina. Kuma na san cewa idan ni ban shiga siyasa in roƙi Allah a cikin wannan siyasa tafarkin da zai kai ni aljanna ba ne, to ba na fata in shiga siyasa kuma a ce ya kai ni ta bayan Allah ya rufa mun asiri. Ba wani abu na tara ba, amma ina da wadatar zuci tunda ina aiki a university. Saboda haka na ce musu to ina gani kaman sun yi kuskure yadda suke cewa kowane ɗan siyasa sai ya je suna, sai ya je ɗaurin aure. Na ce abin da ya sa kenan yau kuke samun matsala da 'yan siyasan da suka ci, saboda wani ba tabi'a shi bace. Amma mu in kuna so ku san waye Lawal, to ku kama hanya ku je unguwanmu ku tambaye su. Shekara 20 da na taso ko shekara 10, idan ana ɗaurin aure ina zuwa, maƙautana ina yi musu, in wani abu ya faru da su ina yi. Idan har ina kyautata wa maƙautana, to ina zama ciyaman da local government zan kyautata ma kowa. Amma in mutum ya zo yau ya ce muku kuka bashi wannan abun, ko ba kowane irin yare ne ba, kowane irin addini yake, idan kuka ce mishi kawai dinga zuwa kullum za ku gan shi. Amma kuma an zaɓe su kullum kuna kuka cewa Za su fara aiko miki da suna zuwa kullum, amma da an gama zaɓen su sai su aiko da wakili, daga wakili ma sai a neme su waye su ma babu. Na ce saboda kun kafa wannan abun a cikin ƙarya ne, ni kuma ba na so in shiga cikin wannan ƙarya, amma ku je ku tambayi rayuwata a inda na zauna ku ji, idan ina kyautatawa maƙwabtana, ina yi musu irin wannan abun, to in Allah ya so ya yarda zan nima zan yi. To irin wannan abubuwan ta cikin shi muka biyo, da muka biyo ta ciki kuma Allah ya taimake mu, ko wurin primaries da aka yi a guje-guje, lokacin da aka yi mana primaries, ina ji ba a taɓa yin primaries a cikin wannan jam'iyyar tun daga ANPP da Buhari ya fara takara irin wanda aka yi namu ba, wanda yake duk wanda ya je nan ya je ya gani. Sai da muka ɗauki rantsuwa a gaban dattawa muka ce ba za mu ba wani delegate ko kwabo ɗaya ba, dukkan mu 'yan takara. Kuma da Allah ya taimake mu muka yi wannan rantsuwa muka wuce, kowa ya tafi gida, delegate ba ba su ko kwabo ba. Allah kuma ya fito da ni da mataimakina a shugabanni da aka yi ƙuri'a bayan ba ba kowa ko kwabo ba, saɓanin waɗanda aka yi a da. Saboda haka mun ta ƙoƙari, mun ta ganin ƙalubale iri-iri, kuma ta cikinsu muka biyo. Amma da abin da ka sa kyakkyawan manufa a cikin shi na Allah zai iya taimaka maka. Shine har Allah ya kawo mu yau. Saboda haka kaman tambayin da shi malam yayi, to a gaskiya mu ba ma tunani da izinin Allah wani abu zai canza mu. Ba mu ɗauki siyasan nan ta zama dole ba, kuma muna ma Allah fata idan ba alheri ba ne a kowane stage Allah ya fitar da mu ya ba mu abin da ya fi alheri. Shine kawai.
To Allah ya taimaka. A cikin bayanan ɗan takara na ciyaman na tsinto wasu kalmomi da ya waɗanda sun ɗan sa na girgiza ƙwarai da gaske. Na ji tsoro da na ji ya ce shi asali ba ɗan siyasa ba ne. Wato an sha mu mun warke ne. Haka aka tsinko wani ma ba ɗan siyasa ba ne. Ya zo bayan kwana 2 muka goyi bayan shi, shikenan sai muka ji shi shuru, sai ya nuna cewa ba ɗan siyasa ba ne. To mai girma mataimai ɗan takarar ciyaman, da yake baka saba da siyasan nan ba, anya kada kuma kwana 2 sai jama'a sun zuba maka ƙuri'a sai ka koma ka sake koma ma'aikacin gwamnati ko ka zama sarki yadda ba za mu samu ganin ka ba tun da ma kai ba ɗan siyasa ba baka sa. To na ji tsoron wannan kalma ƙwarai da gaske, musamman an sha mu da lauje har yanzu gashi ba mu warke ba. Sannan na ji ɗan takara yana cewa to harkar siyasa nan wurin ƙarya sai mutum ya yi ƙarya. To gabana ya faɗi saboda nan muka yi wani kasa dama muna bambance siyasa da demokuraɗiyya. Muka ce ita siyasa a cikinta ba a ƙarya, amma demokuraɗiyya ce take da ƙarya da yaudara. Mai girma ɗan takara, shin demokuraɗiyya ne al'amarin koko siyasa ce? To shine kuma muke ƙara girgiza. Dan wasu talakawa nan gaskiya sun zo ne suna jiran an gama taron nan za a ɗan rarraba musu koda naira 20 20. Wasu mata suna nan yanzu suna jiran za a aiko musu da kullun sabulu da ɗaurin omo. To kuma mun ji kai ka ce ku ba ku ba delegate ko kwabo ba. To ba ku ba delegate ko kwabo ba, anya talaka za su samu kullun omo da naira 20 20 kuwa?
To, salamu alaikum. Malam ya yi magana guda uku. Na ɗaya, ni na ce ni ba ɗan siyasa ba ne. Abin da nake nufi da ba ɗan siyasa ba ne, na san a wa'azzuka da nakan ji ana cewa ran tashin kiyama idan mutum ya shugaba zai tashi da sarka a daure. To wannan abu yana bani tsoro fiye da yadda baka zato. Kuma shi sa har gobe malam yana ɗaya daga cikin wanda suke faɗi wannan, na taɓa ji. To har gobe wannan abin yana bani tsoro, shi sa a kowane rana nakan nemi zaɓen Allah a cikin wannan harka. To ni ba ɗan siyasa ba ne because hankali na ya fi kwantawa idan da an samu shugabanci na siyasa na ƙwarai, jama'a ba sa cikin irin wannan wahala da ake ciki a yanzu. To da ni ba zan fita ba gaskiya.
Shi sa nake cewa ni ba ɗan siyasa ba ne, amma mu mun shigo ne saboda yanayin da muka samu kanmu a ƙasa a yanzu. Misali, idan ka je yau Mando, za ka ga musulmai da yawa da aka yi rigiman wani siyasa suna nan aji. Idan ka je gidan prison, za ka ga sama da yara sun kai 500. Mun shiga harkokin wani lokaci, mu muka haɗa wani ƙungiyar mu muka taimaka aka ɗan saki waɗansu. Amma har yanzu tun wannan zaɓe da aka yi suna nan a gidan yari, kuma ba komai suka yi ba yawancinsu saboda Allah. Kawai saboda dai musulmai ne kuma sun ƙi yin jam'iyyar PDP, sun ce a kasa a raka a tsare, shikenan. To duk irin wannan abin ya sa shi ya sa muka juyo muka ce to bara mu shiga mu ga abin da Allah zai yi. Kuma na biyu, yawa maganan ƙarya, abin da na yarda da shi da kuma na tsaya a kai, duk abin da ka nemi gudunmawa Allah zai taimaka maka a ciki. Kamar wannan primaries da nake gaya muku, dogon labari ne. Waɗanda suka yi primaries gaba gaba mu, in kun ji kuɗin da suka kashe, akwai wanda muka je muna mitin ranar nan, ya ce wallahi tallahi a primaries ɗin shi miliyan 6 ya kashe.
A CPC?
Na?
A CPC.
A zaɓe da ya gabata.
Oho.
Ya ce ya kashe miliyan 6. To wannan ma da aka zo aka yi ana ta maganan kuɗi, ana ta maganan kuɗi, ni kuma ina can ina ma Allah addu'a. Allah in ba alheri ba ne, ina ta tunanin dai na san ban cire yakinin Allah zai iya tsallaka da ni ba. To ko da aka je wannan taro sai aka yi wannan tunani, dan na ce idan hanyar da zai sa in zama ciyaman, ko da ina da kuɗin sai na cire na ba da wannan kuɗin, ya zama kamar cin hanci ko wani abu, to ni dai gaskiya zan haƙura. In ba in process ɗin da zai kai ni ba credibility a cikin shi, da ni ba zan ba. To Allah kuma da izinin shi sai kawai ya kawo wannan dattijawa, ina ji Malam Abdullahi yana ciki, suka ce mu rantse da Qur'ani dukkan mu ba wanda zai ba kowane delegate kwabo. Muka kuma yi rantsuwan nan da daddare, ana gobe zaɓe, delegate suna can suna jira, za a je a zauna a yi meeting a yi tsari, ana gaya musu su ma suka ce to shikenan mun haƙura. To haka muka tafi mu da safe aka fara zaɓe, muka zo kuma Allah ya fitar da ni da shi mataimakina a shugabanni. To wannan gudunmawa ce ta Allah nake gani. Ban yi ƙaryan ba, amma gashi Allah ya kawo mu gudunmawa har na tsallake inda dai tunda ban ce ban sa tsammani ba, saboda ina da Allah a cikin zuciyata, na san kuma zai yiwu din. To shi sa haka din ya faru. Na uku, yau to baiwa delegate kuɗi.
Abinda nake gani yau ai zaka ƙara mana bayani dai, zaka yi mana ta'aliki insha Allah. Wato abinda nake gani a taƙaice da Alhaji Lawan ya ce shi ba ɗan siyasa ba ne, wato abinda nake fahimta yana nufin shi bayi daga cikin mayaudara kuma yana taka tsantsan a cikin harkar. Amma don ɗan siyasa ɗan siyasa ne, tun daga shi har siyasa ta tsaye da shi takara. Sannan kuma abin da yake cewa shine shi bai yarda da duk wata rashin gaskiya da za a kulla ba, shine maganar da yake nufin shi ba zai karya ba. Na fahimta shine fasarar maganar shi cewa ya rinka zuwa taron suna da ɗaurin aure, ya ce a'a, tun da ai da ba haka yake duk inda ake taron suna da ɗaurin aure a garin nan yake zuwa ba. To yanzu ko ya ɗauka wa kanshi, kaga wannan ƙarya ce domin ba zai iya ɗorewa ba. Ina fahimta haka ne. Sai kuma bayani dangane da 'yan takara a delegate. Kun ji har rantsar da su aka yi da ƙur'ani ma ba za su ba delegate kuɗi ba, kuma ba su bayar ɗin ba. Shine ya amfani da kalmar cewa duk abin da babu credibility, wato babu cancanta da dacewa, to shi ba shi ciki. Abin da yake so ya ce kenan an zaɓe shi ne a bisa cancanta da dacewa, amma bai ba da ko kwabo ba don ya yi rantsuwa da ƙur'ani. To wata magana a nan ƙarƙashin nan ita ce kenan, a cikin magana na ji ka ce wani ya ce siyasar da ta wuce ya kashe miliyan 6. To ni tambayar da nake, a CPC ya kashe ko a PDP?
To, malam dai na yadda ɗan jarida ne. To, to, salamu alaikum. A wannan tambaya, A taƙaice kuma da ɗan wannan a cikin bayaninta na farko, a wani a cikin 'yan majalisar mu Allah ya mai wani rasuwa wani lokaci, kuma sai aka zo aka yi, bayan ya rasu sai aka zo aka shirya za a cike wannan gurbi. To a wurin cike wannan gurbi ya jawo rigingimu iri-iri. A gaskiya ba zan iya faɗan cewa na gani an ba da ba, amma na samu labari abin da ya sa kowa ya san lokacin nan wannan jam'iyyar tamu bata iya cin wannan zaɓe ba wanda aka yi kwanakin baya. Kuma ɗan majalisa ɗin da yake a cikin Zariya ne ma da kewaye, banda nan waje ka baki ɗaya. Kuma kowa ya san cewa in kana maganar CPC kana maganar Buhari, to duk a arewa ina gani ba wanda ya kai cikin Zariya cikin gano nan da maganar Buhari. Amma har aka zo aka yi takara, kaga Allah ya kawo wannan abu ya zo ya faru. To ni a kodayaushe a fassara ta ina ɗauka kamar gwaji ne daga Allah, zai iya daman duk mai nasara za a gwada shi. To amma akwai waɗansu matsaloli da suka faru. A cikin matsalolin da aka lissafa bayan an ba a samu nasara ba, an ce delegate sun anshi kuɗi a wurin wane, sun anshi kuɗi a wurin ɗaya ɗan takara, kuma sun anshi kuɗi a wurin ɗan takara guda ɗaya. To da aka zo da ƙarshe wannan matsala sai ta jawo mana jama'a kuma suka gani ga abin da ya faru. Da suka gani bayan ɗan takara ɗaya ya samu nasara, wani kuma bai samu nasara ba, sai zamana sai je ya bi su ya ce to su dawo mashi da kuɗin shi. Kan irin wannan rigingimin da ya taso, jama'a sai suka gane cewa ai an yi amfani da kuɗi ne tunda wani ya zo ya ce a dawo mashi da kuɗin shi. Magana gaskiya kenan. To a kan shi da aka zo wannan su dattawa aka ce to tunda a cikin constitution akwai wannan na dattawa, saboda haka a zauna a gyara wannan abu. Da suka zauna aka ɗauko su Malam Abdullahi gashi ne yana ciki, suka sa kowa ya rantsuwa ba zai ba wani ba. To amma maganan miliyan 6 da nake wannan na samu labarin shi ne a jam'iyyan ita PDP ne na samu labarin cewa wanda ne ya kashe ma miliyan 6 akai, amma bai samu ba. Akwai wanda yake rantsuwa ma yake cewa shi ya kashe ma abin da ya fi haka a kawai takara kenan, wani irin primary nan. To amma mu dai namu an sami irin wannan, kamar irin wannan akasi a wani lokaci, amma da izinin Allah ga gyaran da aka yi, Allah ya fito da mu muka zama wannan. Kuma yau gashi an samu karbuwa, kowa ya yarda da sauransu. In ka shiga cikin Zariya ba matsala ko ina ma. Shi yasa ma muka samu ƙarfin zuwa gaban malam mu yi bayani. Yawa a guje-guje kuma akwai wani magana da yi na su sabulu da ake rabawa da to wannan magana ko yau da safe zan fita sai da na yi magana da waɗansu sun zo sun zauna a gidana, muka yi mitin da su. Na ce musu to ni zan gaya muku ba irin siyasan mu kenan ba. A suna gaya min cewa to ya kamata lokaci ya yi ga 'yan PDP suna raba sabulu da kuɗi a gidaje, mu me za mu yi saboda mu ci zaɓe? Shi ne nake ce musu to gaskiya abin da ni nake gani abin mafita a cikin wannan abu, wannan sabulu ku gaya wa mutane da suke ba su lokacin zaɓe ya zo, shine wannan titi, shine wannan rashin tsaro, shine wannan wutar lantarki da babu suke ansa a sabulu. Ba za su ƙara dawowa ba kuma sai bayan shekara 4 za su raba musu wannan kuma su ƙara ɗauka su tafi. To mu ba abin da ya kawo mu kenan, ba wannan yaudara ba za mu bayar ba. Amma ku ga duk wanda ya ansa kada ya kukan cewa gobe ba shi da wutar lantarki, ba shi da titi, ba shi da wani abu, dan ya shanye a sabulu. Mu ba za mu yi ba.
Wato dama ni magana kuɗi ɗin can, wato mu a jam'iyyar PDP dama an yi magana kuɗi dama da kuɗi ake harka. To amma dama wajen CPC ne da na ji an ce magana kuɗi, to shi yasa nake son in gane shin dai ko dai kowane gautan jani din dama shi din ne dama. To amma dai tun da dai mai girma ɗan takara ya yi mana bayani, To insha Allahu ta'ala za mu miƙa abin magana zuwa ga ainihin abokin tafiyan shi. Yalla bai, bismillah.
Ai sai dai in ta da liƙi. A na fasa ta'liƙin saboda ya amsa abin da zan yi bayani.
To shikenan, insha Allah. To kun ji ya ce ya fasa ta'aliki, kada ya tada liƙi. To kun ga dai wannan magana dai. To malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Shu'aibu Badamasi Musa Kandawa. Tambayoyi nake da su guda uku. A ɗan takarar ƙaramar hukumar Zaria, a bayanan shi da ya yi, ya ce har irin karatun da ya har ya kai ma ya yi lecturing, haka ne? Ok, aiki ne ko a State University, sannan kuma ya yi aiki a NEPA. Sannan kuma daga cikin dalilan da suka sa ya ga cewa ya kamata ya tsaya takara da aka gamsar da shi na taimakawa musulunci da musulmi. To tambaya ta na farko, a lokacin da ya aiki a State University, ɗalibai nawa ya samar ma admission, ko admission ko su zama non-academic staff, mutum nawa ya saman ma a kasancewa shi wannan wurin? Sannan a lokacin da ya aiki a NEPA, mutane nawa, ba 'yan anguwarsu ba, ba dangin shi ba, mutane nawa ya saman ma aiki a NEPA? Don mun sha ganin wasu waɗanda manya ne, jigga ne a NEPA ko a wasu wurare, sun sama matsayi a wannan wuraren, amma ba su yi ma al'ummar da suke zaune da su komai ba. Wane hoɓɓasa kai na ganin ka saman ma matasan da suka gama makaranta aiki a NEPA? Sannan da ka ce don taimakon addini da musulunci da musulmi, wane hoɓɓasa kai a al'ummar da kake cikinsu na ganin ka haɓakar da addinin musulunci, ba an ku kawai ba, a cikin al'ummar da kake zaune a cikinsu, a Tudun Wada ko a Zaria ko ina, duka gaba ɗaya dai inda a matsayin da kai yanzu kake ƙoƙarin ka yi takarar ka shugabance su, wane ƙoƙari kai a ƙarƙashin addini? Sannan su musulmin, in an ce addini, addini wani abu ne daban, musulmi kuma su ne suke yin addinin. To wani taimako, wani hoɓɓasa ka yi ma su musulmin, wani hoɓɓasa ka yi ma addinin? Wa'annan su ne tambayoyina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da Allah an ɗan yi mana faɗakarwa akan, saboda ba so muke mu daɗe ba, saboda yanayin da aka san gari yana ciki da kuma yanayin da ba so muke wasu tambayoyin su wargaza wasu ba, ko kuma a tashi a nan a gajiye. Muna so masu tambayoyi su takaita wajen bayani kamar yadda su ma masu ba da ansa su takaita. Na'am.
To, salamu alaikum. Tambayoyi guda uku. Na farko, gaskiya wannan tambaya tana ɗaya daga cikin irin wannan tambayoyi suna ɗaya daga cikin abin da yake bani wahala a rayuwata. Ka ce me kai, in faɗa abin da na yi. Lokacin da nake campaign, siyasa irin ta yanzu an kafa ta akan duk inda ka je sai ka faɗa wa mutane da me da me kai ma al'umma. Shine tambayan farko. Kuma ni na gaya musu cewa waɗi wuri in ansa, wani wuri bana ansawa. Gaya musu cewa idan mutum ya shiga siyasa, ku je ku tambaya, ya kamata ne ku je ku tambayi yanda ya yi kuɗin shi ma, yanda ya samu kwabin shi guda ɗaya, tunda akwai ta yanda za a yi a samu irin wannan bayani. Idan mutum ya je ya yi aikin gwamnati, ya kwaso kuɗin gwamnati ne ya zo ya yi siyasa, to gobe in kuka bashi zai kwashe kuɗin ku kuma ya tafi da shi. Saboda haka dole ne ɗan siyasa a tabbatar da ya rayuwar shi take ga mutanen shi. To amma tunda cikin jama'a ake, To alhamdulillahi, misali lokacin da nake university, bari faro daga university, ba na iya lissafa yaran da na ɗauka na kai su university, babu su. Kuma wanda zan iya biyawa a cikin yaran da na ɗauka na kai a university, akwai ɗaya, ina ɗaya daga cikin wannan patron advisor na MSS na State University Kaduna kafin bari. Kuma a cikin yaran da na ɗauka na kai su university, akwai yaran da na gan shi muna sallah, an kira sallah in zo in sallah a masallaci in tafi, a wuce a wurin yake kwana. Sai da aka gama admission gabaki ɗaya, sai wani sunan shi bai fita ba, har su uku an yi a shi yana kwana a wurin. Sai wani ya ce mishi, ka je ka samu Malam Lawal ka mishi magana mana. Bayan an gama, na zo ya ce mun gashi, ya bani takardun shi na ajiye. Da na ajiye, to sai aka zo za a yi admission guda akan wani yaro ɗan gidan wani babba da an ce a rufe. Na je na roƙi shugaban makaranta, ya ce ina da ɗan uwa, ni ban san shi ba. Na ce ma ya rubuta lambar shi ne, na bugo mishi. Da aka samu admission din na buga, ashe lambar wani ne, shi ba shi ma da lambar, makocin shi ne. Sai da aka yi ta neman yaron, na ce mishi ya zo za a rufe registration, ga sunan shi ya fito, ya zo ya yi. To da ya zo sai zo gaya min cewa wanda zai bashi kuɗin registration ɗin nan baya shi da wannan kuɗi, ya ce sai ƙarshen wata kuma za a rufe. Na ce to ka zo takardun ka? Ya ce eh. Na cire kuɗin registration na bashi, ya ce je, amma na baka bashi, idan ya baka ƙarshen wata ka dawo min. Da aka bashi ƙarshen wata ya zo ya min sallama ya bani, yana bani na cire wasu a cikin kuɗin, na ce gashi na baka saboda Allah, na ajiye sauran a durowa. To yaron yanzu ya gama, yana cikin Zariya nan wurin, shi ne ya zama kuma sai da ya zama amir, ya zama sakatare na MSS na university din gabaki ɗaya. A nan cikin Zariya yake, zan iya kiransu. Akwai yara da yawa nan da na je refresher ranar nan satin da ya wuce, ina ji ban bar wurin ba sai da wani ya zo ce ni na biyo shi har gidansu, dan saman layi ne nan, ban san shi ba. Na buga waya in akwai wanda suke refresher, na ji ya zo ya ba da a gaban malamai, ya ce shi na biyo shi a gida ne. Daga nan ban shi kawai lokacin ina sakatare na ɗaukar ma'aikata, na kirawo shi, na zo na tabbatar ɗan nan ne. Na je can sai ga shi Allah ya taimake shi ya samu. Shi yake faɗe da kanshi, ba wani ba ne, ya zo kusa da gidansu ne. To banda waɗannan ni ba wannan ba sa lissafuwa. Amma zan gaya maka wani abu ɗaya. Shekara ina ji yau Yariman Bakura ya kai shekara nawa rabon shi da gwamna? Zai kai shekara wurin 8 ko? To wannan motar da take ABU guda ɗaya da aka rubuta Jihad a jikinta, lambarta, wannan doguwar motar nan yau, wato a jiya ni na an so ta a wurin Yariman Bakura, na ba jam'iyyar MSS ta ABU gabaki ɗaya. Dan sun same ni a gida sun ce ba sa iya fita da'awa ko so ɗaya a shekara. Na ji na ga waɗansu, na kawo 5,000 aka ba su, na ce su wuce su tafi Zamfara, an yi appointment da gwamna. Ana zuwa ko Yarima ya ɗauki ɗan mukullin wannan motan, ya ce musu gashi, ya ce ku biyo ni. Suka je, ya kai su sabuwar mota, ita ce har yanzu kaɗai za a ganta MSS a biyu ana tafiya da ita. Maganan waɗansu abubuwa kuma dai wannan tsakanin mutum ne da Allah, in ka ce za ka yi faɗi. Amma abin da ya sa na ce saboda motar tana nan, kuma Amir ɗin yanzu lecturer ne a Faculty of Medicine. A lokacin an ba shi lecturing da ya gama, ana iya zuwa a yi bincike a kan shi, za a ji wannan abu. Wannan tun lokacin Yarima kenan nan. Kuma wasu harkoki dai da yawa da muka shiga ciki, waɗansu abubuwan, ko satin da zan bar ABU, da zan bar KASU ɗin, an zo za a yi beauty contest, sarauniyar kyau ɗin nan, aka yi aka rasa yadda za a yi. Amma ni da izinin Allah na shiga na kirawo Amir, muka zauna tare da shi, na rubuta takardan, na ce ya je rubuta, a je a kai su duk inda za a kai waɗannan takardu don a tabbatar da an tsaye da wannan abu. Don na rubuta cewa shi shugaban makaranta ba zai so ta je ta yi wannan gasa sarauniyar kyau ba, shi ba ta ciki. Haka kuma sauran kuma suka ba da izini a je a yi. Saboda haka Allah kuma ya taimaka wannan abu ya tsaye da wannan abu gabaki ɗaya. To masallatai kuma wannan alhamdulillahi mun abu ne wanda baka faɗi. Kuma duk wanda ka gani tare da shi, yawanci kashi 90 cikin mutane na da nake tare da su, harkar musulunci ta haɗa da su.
Ba san ni ba a da. Akwai mutum ɗaya a nan wurin, ina ji ga Malam Abdullahi nan kusa da ni. Ban san shi ba, ina ji na haɗu da shi a itikafi ne. Mun shekara wurin 5 zuwa 7 muna itikafi da shi a bayan shekaru kenan da suka wuce a masallaci ɗaya. Ga shi nan Malam Abdullahi yanzu. A nan na fara haɗuwa da shi ko muka haɗu muka yi ta zama tare. Har Allah ya kawo wannan siyasan, shi sa ya ma shiga cikin siyasan, sanin hali da sauransu. Na biyu, ina da ɗan uwa kuma in ce abokina Malam Musa Sahabi. Ina ji tare muka tashi. Shi kanshi wani mutum ne wanda za a iya tambayin shi wane wane ne, zai iya faɗan daidai ya ka gwargwado kuma zai san fiye da yadda baka zato. Assalamu alaikum.
To Allah ya saka da alheri. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Yi magana daga nan daga murya.
Ni tambaya ta guda biyu. Mai girma ɗan takarar jam'iyyar CPC a takarar ciyama, ka ce ka yi aiki a wurare mabambanta da kai da mataimakinka. Sai dai ka yi haƙuri da tambayar, ku yi haƙuri da tambayar da zan muku. Ko shin an taɓa tuhumar ku da wani abu na rashin gaskiya ko abin da ya kama da haka, domin mu san mutanen da za mu goyi bayan su? Abu na biyu kuma, kun shirya ku kare ma mutanen Zaria addininsu da mutuncinsu? Shi kenan tambayoyina.
Na'am. To tambayoyin ga waɗanda ke nesa ba su ji ba su ne. Kasantuwar 'yan takarar nan sun taɓa yin ayyuka a mabambantan wurare. Ko akwai wata tuhuma da aka taɓa musu dangane da wasu halaye na rashin gaskiya? Tambaya ta biyu, ko sun shirya karewa mutanen Zaria addininsu da mutuncinsu? Na'am.
To, a guje-guje ni kuma na tabbatar da haka dai duka muke. Watan tambaya ta farko, ni ba a taba tuhuma na da wani abu ba. A NEPA da na yi aiki, ni ne akwai anti-corruption committee, to ni ne deputy chairman. Kuma duk wanda aka zaɓa ya shiga cikin wannan kwamiti na anti-corruption, sai an tabbatar da kana da record ɗinka, sai an tabbatar da rayuwarka gabaki ɗaya ba wani abu. Kuma zan iya rantsuwa da Allah a gaban kowa, ko kyauta bana ansa. In maka aiki ka zo ka bani kyauta, bana ansa a lokacin. Kowa a NEPA nan zai gaya maka. Shi sa aka sa ni deputy chairman na NEPA anti-corruption committee a lokacin. Duk wanda suka yi laifin cin hanci da wasu abubuwa, muna ɗaya daga cikin wanda muke zuwa mu je mu tuhume. To har na gama ba wani abu da na yi. Kuma maganan za mu mutanen Zaria haƙƙinsu, to mu ma muna roƙon Allah, idan har ba za mu iya karewa mutanen Zaria, in ce musulmi da musulunci kenan da ake nufi da wannan tambayan, to muna roƙon Allah kada Allah ma ya ba mu wannan abu, za mu haƙura a kan shi. Kuma ita ce nasara a gare mu, wanda ya ba wanda za su iya karewa jama'a haƙƙinsu. Amma niyyar mu gabaki ɗaya, za mu yi iyaka ƙoƙarinmu da addu'o'i da muke roƙo a wurin jama'a da wanda muke yi a kan shi muka tsaya don mu karewa jama'a haƙƙinsu da mutane gabaki ɗaya.
Assalamu alaikum. Akan wannan tambayan ne nake son ɗan yi taliki. Wato, kai tambaya mai kyau kuma a wato hurumi mai kyau. Ita siyasa ba sirri a cikinta. Idan ma akwai wani abu na tarihin mutum na aibi, to don Allah kai ya shiga siyasa. Don in ya shiga har ya ce zai yi takara, siyasa daban, takara daban. Kila za ka zama passive member na siyasa, amma in za ka yi takara za ka buga poster. To in akwai wani abu na dishonesty a record ɗinka a dakar ma ka yi, to babu. Ba mu taɓa yi ba, kuma ba a taɓa tuhuman mu ba a ayyukanmu ko a karatunmu. Kuma a siyasa tun da ba ta da sirri, da an bincika an nuna ta a duniya. Kuma a process ɗin da muka bi na takarar nan, akwai abin da ake ce